Assalamu alaikum, barkanmu da haka kuma barkanmu da kasancewa tare da ku a daidai lokaci a wannan rana ta Laraba. Muna tare da mai girma shugaban hukumar karɓar zakka da wakafi ta wannan jiha, kana shugaban wato ma'asasar cibiyar musulunci da ke nan garin Gusau, Malam Ahmad Ibn Umar Kano ma Abu Abdullah. Allah gafarta malam, barka zuwa a cikin wannan shiri na daga hukumar karɓar zakka da wakafi ta jihar Zamfara.
To barka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ba da daɗewa ba ne muka ji gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin Gwamna Dauda Lawal ta baka shugabancin ita wannan hukuma ɗin ta karɓar zakka da wakafi ta jihar Zamfara. Idan muka lura kuma aka mai saurare ya tuna, an san cewa tun kafuwar ita wannan hukuma ɗin ta karɓar zakka da wakafi ta jihar Zamfara, malam kana ɗaya daga cikin waɗanda aka asasa wannan hukuma ɗin. Ya ma za a yi a yi ta, ya za a yi hukuma za ta kasance, ya za a yi har ya zuwa inda matakin ne ta kai ya kawowa yanzu? Kuma sanin kowa ne, na san insha Allah ba zan yi kambar min zo laƙe, wannan hukuma ta taka rawa daban-daban na ganin ta inganta rayukan al'umma. Sai dai masu iya magana cewa wai da ruwan ciki ne akan ja na rijiya. Yanzu malam, tafiya ta tafiya, a yau kai ne shugaban ita wannan hukuma karɓar zakka da wakafi ta jihar Zamfara. Kuma malam, duka san irin matsalolin da ake fuskanta da nasarorin da aka samu. A zaman ka na shugaban ita wannan hukuma din, daga shigowa ka kun fara ayyuka daban-daban. Allah gafarta malam, yanzu ina aka samu gaba kuma me ake shirin yi?
Bismillahir Rahmanir Rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim wa alihi wa sahbihi wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Lalle kamar yadda kace, tun sadda aka assasa wannan hukuma ta zakka da wakafi shekaru 20 da wani abu da sun ka wuce, lalle da ni an ka assasa a matsayin memba wakili. Kuma a cikinta lalle na yi wakilci bangarori daban-daban na cikin wannan ita hukuma, tun daga abin da ya shahi fatawa, rabon tallafi, har harkar kwamiti na gini wanga. Na yi zama wakili cikin kwamitin gine-gine, kwamiti na tantance takardu, duka na yi zama. Na yi zama wakilin abin nan shugaban kwamitin majalisar shura UCC ga mai kula da ita wannan hukuma ta zakka da wakafi. Kuma alhamdulillahi an yi ayyuka daban-daban a wancan lokaci. Kuma dalilin wannan aiki na hukumar zakka da wakafi, har banda ya wace hita ta cikin gida, har hita zuwa ƙasashen waje an sa da ni, an taɓa hita wasu cibiyoyin zakka don aje a gaya da aka wannan aiki, a halarci tarurruka da sauransu. Na halarci tarurruka daban-daban ga abin da ya shahi wannan. Ko shakka babu haka yake. A yanzu da aka nemi ɗora mani nauyin shugabanci na ita wannan hukuma, to na faɗi cewa dai shugabancin dai na gaba ɗaya, executive chairman, to ba ni iya karɓar wannan ne.
Shugaban zartarwa.
Shugaban zartarwa shi ba ni iya karɓar wannan, don in za ka yi aiki ka yi wanda kaka iyawa. To amma dai sai aka naɗa mana, aka mai da ita board, aka naɗa sakataren zartarwa, aka ce in zama ciyaman mai kulawa, kamar yadda an ka fara tun farko, irin matsayin da su mai girma Sarkin Fawa Malami da mai girma Liman Dan Alhaji Samba duk sun ka riƙa. To wannan shine an ka ɗora mani. Ko shakka babu, daga bakin sadda mun ka fara aiki, na riga mun ce ma al'umma mu tsarin da za mu tahi a kai, duk abin da mun ka isko waɗanda sun ka gabace mu sun yi na amfani na alkhairi, to za mu gina, ba rushewa za mu yi ba, za mu gina. Shi yasa aka ɗauki mataki tun daga asibitota. Mun lura da muhimmancin asibitotan nan da an ka gina na kulawa da marayu da masu ƙaramin ƙarfi. To rayar da su tun daga asibiti ta nan ta hukumar zakka, wadda a ƙarƙashin hukumar zakka, to an yi ƙoƙari cewa a rayar da ita wadda an nan unguwar Yarima a garin Gusau, saboda mun ga da bayan Allah suka zuwa ana diba su kuma ana ba su magani kyauta. Kuma mun ga irin ma'aikatan nan da sun ka riƙe amana wannan wuri, har ya zan a sadda ba su samun kuɗin sayan maganin nan ko maganin aljihunsu suka haɗa kuɗi suna saye. To sannan asibitotanmu na sauran a masarautu su ma a raya su. Sannan tallafin da aka yi wa mutane ɓangarori daban-daban, mun kalli da cewa ana cikin mawuyacin hali a yanzu, a yi tsaye a farfado a tsara aiki. Sannan mun gaya ma al'umma tun da mun ka karɓi wannan aiki, iya ƙoƙarin mu tsakani da Allah za mu yi aiki bil haƙƙi, bisa ga gaskiya da adalci, kuma za mu riƙe amana, za mu yi horo da a riƙe amana.
Insha Allah za mu yi gaskiya kuma mu yi horo da a yi gaskiya. Ba za mu bari a yi rashin gaskiya ba bisa ga nauyin amanar da an ka ɗora mana, sai dai abin da ba mu sani ba. Kuma mun gaya ma al'umma cewa aikin zakka na ibada ne, to za mu tahiyar da wannan aiki bisa ga tsarin ibada, kuma ibada ta shahi kowa da kowa. Ba za mu tahiyar da tsarin shugabancin wannan zakka ba akan ko tahiyar siyasa ko ra'ayi na siyasa. A'a, kamar yadda duk wanda ya zo karɓar zakka yanzu an ka raba ma wasu bayan Allah, dukkan su ba wanda an ka tambaya da ya zo neman taimako wace jam'iyya kaka yi. To haka ma mu ma a wurin karɓar zakka, kowane musulmi za mu nemi ya ba mu zakka, ya ba mu waƙafi, ba tare da la'akari da siyasar shi ba, tare da dai da cewa shi musulmi ne. Kuma aikin ga za a taimaka ma kowane ɗan jiha, namiji da mace, za a taimaka mashi. To za mu yi ƙoƙari mu yi aiki bisa ga haka nan ne. Sannan mun fuskanci cewa to ana shirye-shirye a rayar da waɗancan kwamitota na masarautu, duk da matsalar tsaro da an ka samu, da karamcin samun zakkan noma saboda matsalar da an ka samu, da zakkar dabbobi saboda matsalolin da aka samu, amma za a iya yi tsaye. Shi yasa nan ba da daɗewa ba shi mai girma ES zai kirawo sakatarori na masarautu. Sannan kuma muna da shirin zuwa mu yi zama da uwaye sarakuna waɗanda su ne shugabannin kwamitocin masarautu duka. Za mu ƙara yin zama da su, a je a ƙara tattaunawa yadda za a inganta wannan aiki. To wannan kusan yanzu abubuwan da mun ka fuskanta kenan a wajen tahiyar da wannan aiki. Kuma mun zanna da abokan aiki, musamman board members waɗanda an ka watan wakilai, ko kuma menene za a ce musu?
Wakilai.
Wakilai waɗanda an ka kafa mu tare. A'a, yanzu ba kashi guda ne, ba a naɗa na dindindin ba. Bi ma'ana cewa wakilai ne, bi ma'ana ba kamar da ba da take da cewa permanent da wanda ba permanent ba.
member
A matsayin dai tana board member, board ɗin nan wanda an ka koma da. To waɗannan wakilai da an ka naɗa mu tare, alhamdulillah, mun yi zama da su, kuma mun zo an zanna meeting na farko, mu sun amince yadda za mu gudanar da aikin nan bisa ga amana. Kuma tun farko nan take da an ka zauna an ka kafa kwamitoci na cikin gida wadda za a ji daɗin aiki nan, tun daga kwamitin fatawa, kwamitin rabon tallafi, kwamitin karɓa, kwamitin tantance bukatoci da sauran dai kwamitoci irin na cikin gida. Sannan an kai sauri an ka kafa kwamitota na watan zone, mi aka ce, watan Yankuna.
Yanki, yanki.
Kamar yadda muke da shi yankuna uku da muke da su a jihar Zamfara. To kowane yanki an naɗa shugaba da sakatare waɗanda za su gudanar, su kula da waɗancan masarautu da kwamitotan da a can ƙarƙashin su. Duk an riga an naɗa waɗannan niya. Kuma daga sadda an ka naɗa su, an ƙaddamar da su da cewa su je su ci gaba da ayyuka.
Masha Allah.
Sannan an kira taron farko, an tattauna, an tsara abubuwan da za a fara fuskanta cikin wata 4. To kuma lalle an je an tsara wannan, kuma an gabatar ma wakilai, kuma duk gaba ɗaya sun amince, an ba da umarnin a ci gaba. Sannan kuma mun ittifaki cewa wannan aiki da za mu gudanar, duk da mun ce za mu gudanar da shi tsakani da Allah, duk da mun faɗi har ga Allah ba mu da buƙatar wani abu wanda ba haƙƙinmu ba cikin wannan tahiya. Kada mutane su ɗauki, don ina mamaki yadda mutane sun ka ɗauki magana hukumar zakka da waƙafi, sai ka ce wata hukuma ce wadda aka gina kuɗi, ko kuma za a ɗauko hukuma wadda mun ka sani, wadda kai ma in so samu ne in za ka zo hukumar nan sai ka sa wani abu aljihunka, don sai ka isko wani mabukacin da bai samu ba. To ni ina mamaki da an ka ɗauki wurin samun kuɗi ne wata irin wuri ne wanda kuɗi aka samu da sauransu. Aka kai 10,000, 20,000, an ka kai ana tallafa ma maraya 30,000 a cikin wannan hukuma ta zakka da waƙafi a duk shekara. Sannan da marayun da ake ɗauke da su yau da kullun na karatunsu da kula da lahiyarsu, duk mun san irin wannan. Tun ana ba da jari a wancan lokaci 5,000, har aka kai 10,000, 20,000, ana ba da jarin 20,000, har an ka kai ana ba da 50,000 50. Ba a gushe ba sai da ya kai ana ba da tallafin 100,000 ga mai jari ko mai aurarwa ko mara lahiya, duk sai da an kai irin wannan ne.
A taimaka mutane wurin taimakawa da jari ɗin nan, an yi ta ƙoƙari mutane su kahu da kansu. Sannan mun san sadda hukumar na ta kirkiro da a sai injimoman niƙa da kayan sana'a a rarraba ma bayan Allah, musamman waɗanda Allah ya jarabta, yan uwanmu masu buƙata ta musamman. An bi ana raba injimoman niƙa, a ba mutum injimin niƙa a ba shi 10,000 na kawawa. Duk an yi wannan, kuma an zagaye jihar ga an yi waɗannan abubuwa. To bukatoci sun ƙaru na al'umma. In an ce marayu, yanzu marayu sun ƙaru saboda wagga jarabawa da mun ka samu. To ashe akwai buƙatu al'umma da ita gwamnati, wakafin da aka bayarwa ta abin da aka ansa ga 'yan kwangila da sauran wakafin da gwamnati za ta bayar da wakafin al'umma wanda suka bayarwa, wanda da wannan wakafi aka iya riƙe wasu bukatoci na musamman. Yanzu gine-ginen da an kai na fulazoji da sauransu da 'yan wuraren da an ka baya haya, ai da su ne aka samun marayun da an ka sa karatunsu don a samu a riƙe. Kuma har sai da hukuma ga ta kai magana koyar da sana'o'i a wancan lokaci na a shugabanta wancan a farfesa, lokacin Farfesa Kabiru Jabaka, kaga an hito da tsarin koyar da sana'o'i, an je an koya ma mutane aikin bulo, matasa, an koyar da abubuwa. Lokacin Sheikh Muhammad Ibn Abubakar Sodangi, har kwamfuta an zo an yi training, an samo ɗiyan masu buƙata na musamman a wurin ga an yi training wanda za a an ka koya masu kwamfuta, kuma an ka sayo, kuma an ka tallafa masu. An koyar da sana'o'in hannu, an ɗauko ƙwararrun a shi lokacin Farfesa Jabaka, an ɗauko ƙwararrun masu koyar da sana'o'in hannu, sun koya ma mata daban-daban sana'o'in hannu, an ba su abubuwan da kayan aiki da sauransu. Manufar zakka da wakafi gina al'umma, don da an gina wanga ya tayi, kaga an wuce da shi. Shi yasa ita zakka yaƙar talauci da kawar da talauci da kawar da fatara da kawar da zama. Kuma shi yasa kullum aka cito da abubuwa na samun ci gaba, yadda za a iya cewa ga ci gaba an samu. Yanzu misali, kaga ɓangaren magunguna, tsari an kai yanzu da mutum ya zo da takardar magani wadda an ka tantance, to ga inda za a tura shi ya je ya karɓi maganin. Illa dai komi sai an tantance. In mutum ya zo, kamar yanzu kaga an faɗi cewa ga wata ɓoye Allah ta zo, matahiya ce, sai an tahi a hada da 'yan union, sai a hada a je a tabbatar da matahiya ce, hukuma ta biya mata. To haka dai matsalolin kuɗin makaranta, menene menene, haka dai aka bi irin wannan al'amari. Ko shakka babu an samu ci gaba. Shi yasa mun ka ce duk ci gaban da an ka samu a wani lokaci, to ba soke shi za mu yi ba. Tun daga kafa zakkan nan kowa ya iya ƙoƙarin shi, duk shugabannin da an ka kawo sun iya ƙoƙarin su wajen samar da ci gaba. Da nan ne an ka gina asibitota, aka gina makarantu wanda an ka ba cibiyar larabci da darussan musulunci. Da nan ne an ka biyo hanyar gina al'umma. Da nan ne an ka hito da gina fulazoji waɗanda za a bayar haya don maslahan marayu. Da nan ne an ka mallaki auƙafu daban-daban. Muhimmancin wakafi wallahi ga tahiyar rayuwa addini da al'umma ba kaɗan ba ne. Yau manya-manyan masallatan Haramain Sharifaini, daga cikin kolin riƙe da su wakafi. Ga hotel-hotel nan da kasuwanni da manyan kamfuna waɗanda duk wakafi ne wanda ana samu ana ciyar da su gaba. To in an ka samu wakafin nan ya ƙarfafa, abin da duk ba a iya tsammani za a iya yin shi a wannan hukuma ta zakka da wakafi, wadda alkhairin ta son aka ya game kowa. Kuma shi yasa duk masarauta ga kwamiti, duk garin uban ƙasa, duk ƙarƙashin uban ƙasa akwai wannan kwamiti na uban ƙasa, kuma shi mai girma uban ƙasa shi a shugaba. Wato so aka yi alkhairin zakka ya game baki ɗaya a cikin jiha, kuma so aka ita zakka ta samar da wani ci gaba na rayuwar tattalin arziki da kasuwanci. Kaga ko yanzu cikin abin da an kai, ai an ba wasu jari, wasu suna sana'a. Yanzu duk mai sana'a jari ya ƙare, ya zo ya roƙa, an ka ɗan taimaka mashi da jari, an raba shi da magana bara ko maula. To wannan daga cikin manufofin da aka so, kuma tun da haka aka yi wannan ya zo da wannan ci gaba. To mu ma a yanzu ana ta ƙoƙari a ƙara shata wasu hanyoyi na ci gaba, abin da waɗanda na riga mu sun kai mu ɗauko shi mu ƙara don a samar da ci gaba. Wannan babban abin da muke fata kenan a wurin ita wannan hukuma, kuma a wannan aiki da an ka ɗora mana, gwargwadon abin da muka so mu yi ta kenan ne, kuma nasarorin da muke roƙo ga Allah mu samu kenan. Amma dai sai in an samu tallafawa ta al'umma da goyon bayan al'umma, goyon bayan malaman addini da limammai, goyon bayan ku 'yan jarida.
Domin aikin zakka, ɗan jarida na da abin da zai taka, yana da gudunmawa cikakka. Kafafen watsa labarunmu na masu naji da na kallo da na rubutawa suna da gudunmawar da za su iya bayarwa, kuma suna iya bincike. Su ma kansu wasu masu taimakawa ne a bincike. In an ce an ba mutum kaza, 'yan jarida za su je su tambaya ina sunayen mutanen nan da an ka ba zakka, ina suke. Suna ma iya zuwa su tambaya in an ba da ambulan yanzu misali, an ce wanga an ba shi 20,000, waɗanga an ba su 15, na ƙasa dai 10,000 yanzu ko aikin da mun an kai yanzu. To ɗan jarida zai iya tare mutum nan, kai nawa ne an ka baka? Idan na an ce 10,000, sai an kaga 5,000, to ina 5,000 ta sargaye? To tun yanzu sai a dawo ga ES, a dawo ga darakta na rabawa, dan nan a dawo ga ES. In ta kai ni in shigo ciki a matsayin babban mai sa ido, in shigo ciki an kai haka. In an ce mutum 50 za a ba, ina suke mutum 50 na an bayar? To wannan shi yasa ma duk wani muhimmin aiki kamar ranar da za a gidan marayu da asibiti, sai dole sai an gayyato 'yan jarida, kuma dole sai an tafi tare da su. To wannan dai shi ne.
To malam, idan muka lura cewa gwamnati ta shigo kuma an ta kira da ɗaiɗaikun al'umma, na san kawai da tsari yake, zakka na wuce wanda Allah subhanahu ta'ala ya ɗora ma al'umma, matsawar dai cewa kana da duke ta kai nisabi. Mu koma dangane sha'anin wakafi. Allah gafarta malam, shi da yake abu ne wanda mutum ko da bai da kuɗin da suka isa, wato suka kai nisabi na zakka. A nan wani jan hankali za a yi ma ɗaiɗaikun al'umma dangane da sha'anin wakafi?
Yawwa, abinda za mu jawo hankalin al'umma, waƙafi. Kamar yadda ni ce ɗazu, wallahi idan an ka inganta waƙafi zai daidaita rayuwar al'umma, zai rage fatara cikin al'umma, zai magance matsalolin al'umma. Yau muna gani, Allah kaɗai ya san yaran da suna son karatu saboda babu abin da za su biya, su kasa biyan registration. Da yau wani mutum zai zo hukumar zakka da waƙafi ya ɗauko miliyan 1 ko miliyan 2 ya ce bisa ga amana Allah waƙafi ne, ku je FUG ko wata jami'a ko wata babban makaranta, ɗalibin da bai da damar biyan, uwaye ne ba su iya biya mashi, ku gano shi ku bashi har adadin ɗali har kuɗin nan su ƙare, za a waje a yi mashi wannan aiki. Kaga wani aiki da kai mai waƙafi mai sadaka baka iyawa, to ga hukumar da za ta yi maka bisa ga amana, kuma ba za a taɓa kwabo ba cikin kuɗin nan, kuma ba za a je a ba ɗan ɗan wani mawadaci ba wanda yana iyawa. Sannan su shugabannin nan ba kuma 'ya'yansu za su rabe ma ba, a'a, waɗannan fa za a je a diba. Kuma za ka iya je ka yi bincike ka ce ina mutanen da an ka ba, in ma kai kana iya bincike. To yanzu inda mutane za su haka, yanzu Allah ɗaya san 'ya'yanmu, Allah tsare waɗanda za su kasa biyan registration. Kullum muna samun koke a FUG, kuɗin nan suna da yawa. A jiya ɗai a gidana wajen mutum bakwai an zo da maganar. Na ce musu to za ku zo hukumar zakka, amma dai yanzu hukumar zakka rarrahe aka yi tukuna, ba kuɗin da za a iya biya ma mutum 100,000 da wani abu. Ga sunan niya, wasu a makatsahe suka karatu, wasu a wuri kaza suka karatu, wasu ina, babu kuɗin, kuma an san halin da al'umma suke ciki. Sannan a irin halin yanzu ga mutane nan suna tururuwa hukumar zakka da waƙafi, kamar yadda muka gani can a cibiyoyinmu. To bare hukumar zakka da hukuma ce yau, ina ga a ce an samu abinci, sadaka abinci, gashi na ana raba ma mutane. To muna kira ga araya waƙafi. Yau da an samu wata masana'anta, ko yau wani ya ɗauki gida na haya wanda za a iya cewa duk shekara ana ansar 100,000 kaza, kaga ƙari ne. Yau da ga shaguna, sai ka isko kuɗaɗen da aka ansa gare su, marayun da an ka ɗauki karatunsu ba za su kasa karatu ba a ce an kasa biya masu. To muna kira ga al'umma da gwamnati da al'umma su a yi waƙafi. Wanda duk bai da halin hitar da zakka, ga wata rahama, domin ga inda za ka ba da waƙafi kuma a kula ma da waƙafi, ko da ba waƙafi ba, kulawa da waƙafi. To ka ba da waƙafi kuma a tsare maka waƙafin nan, kuma a kula da shi, kuma a gudanar da shi bisa ga ƙa'idodin shari'a. Don shari'a duk inda ka ce a raba waƙafi, a aje maka waƙafin ka nan za a aje maka. Cikin Azzawajir ya ce kaba'ira ne mutum ya yi waƙafi ya ce ɗaliban ilimi za a ba. Da zai ce wanga waƙafi nau a ba ɗaliban ilimin likitanci na lahiya, to an ka ba ɗaliban ilimin fiƙihu an saba.
Ka ga ana buƙata. In ya ce ɗaliban Alkur'ani mai girma za a ba, in an ka ba ɗaliban hadisi an saba. Sai dai in ya ce ɗalibai, in ya ce ɗaliban musulunci za a darussan musulunci za a ba su za a ba. In ya ce marayu za a ba marayun nan. In ya ce 'yan gudun hijira za a nemo a raba. To kun ga ashe rayuwar wakafi ba 'yan kaɗan ba ce. Shi yasa ita wannan hukuma, hukumar zakka da wakafi, wasu abubuwa da duk al'umma ka ganin ana yi ba da zakka aka yi ba. An san abin da aka yi, an san amana. Mutum bai ba da zakka wadda za a raba ma fuqara'u da masakin da sauran waɗanda Allah ya waɗi, a ce ita za a ɗauka a je a yi gini. A'a, mun san abin da aka yi tun da an ka kawo hukumar. Akwai waƙafi, akwai fatawa. To fatawa ita ka sa ido ga komi, tun daga ita kwamitin fatawa na nan har zuwa majalisar shura, babban majalisa da ka ba da fatawa. To komi za a yi sai an yi fatawa. Don haka duk gine-ginen da an ga ana yi wakafi, akwai wanda ya ce a to ban koma ba da zakka don na ga gidajen sama aka gina. A kara makallahu, wakafi ne aka ɗauka ana yin wannan gini, kuma ginin nan fa maslahan marayun nan da ake riƙe da su ita ce. Don haka muna kira ga al'umma game da abin da ya shahi raya wakafi a irin wannan hukuma da cibiyoyi da duk sauran wurare wanda za a iya ba da wakafi, da wanda kai za ka iya riƙe wakafin, da wanda za ka hannanta ma hukuma, da wanda za ka hannanta ma wata cibiya. To duk dai muna kira ga araya wannan. Jabiru dan Abdullahi radiyallahu anhu ma yana cewa babu wani ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya samu damar wakafi wanda bai yi ba. Allah taimaka mana.
Amin. To na san malam, yanzu dukkanin wani masu saurare suka ji aka ce idan aka ce Malam Ahmad Ibn Umar Kano mani a shugaban hukuma ita wannan hukuma din ta zakka da wakafi, zai ga cewa ai damin sa ya kace a gindin kaba. Aka maka Allah, yanzu waɗanne matsaloli ne aka fuskanta, kuma me aka so a cimma zaman ka na wannan hukuma din?
Allah shi ɗaya san matsalolin da ni, Allah shi ɗaya san matsalolin da nake fuskanta. Ko da ma dai alhamdulillah a cibiyanmu an san wa da muke. Cibiyar Abdullahi bin Fodiyo muna da kwamiti na marayu, muna da kwamiti na tallafi, wanda na lissafa daga bakin dawowa aikin hajji zuwa yanzu sadakokin da mutane ka bamu na abinci da nami, an lissafa an ba mu sadakar da ta kai miliyan 6 da wani abu wadda an ka raba ma al'umma. To daga ran da an ka ce Ahmad bin Umar Kano ma shine ciyaman na, to abin tashin hankali da aka tururuwa, sai nake ce ma al'umma a'a, duk wani mai buƙata ya rubuta takarda ya zo. Ko yanzu nan cikin taron ga na yi bayani, ni ce idan ya zan yanzu ko ni ko ES sai wanda ya biyo ta wurin mu zai zo hukumar zakka ya samu, to an ci amana. Mu yanzu amana ce an ka ba mu ta kowane ɗan Zamfara, kowane mabukaci. Son muka in ya zo in akwai a karɓe shi a taimaka mashi. Kada mutum ya ɗauki sai ka biyo ta wurin Malam Kano ma. To Malam Kano ma in ya zo ya ce ku aje wanga wanda ya riga ganau ku taimaka, a taimaka mashi, ya ci amana. In iya sai haka ko wani darakta ya haka, an ci amana. To shi yasa kullum ce ma al'umma tabban hakika, amma ba Ahmad Umar Kano ma aka kai ma takarda ba, tunda shi Ahmad Umar Kano ba shi a ofis ba. Ni ba zaman ofis nika ba, ina gidana ina makaranta, amma zaman mai sa ido, duk aikin da ya taso in zo a yi da ni shawara, kuma su je su isko ni. Don haka ba ni aka kai ma takardu ba, a'a, ofis aka zowa da takardu. Kuma kullum nasiha da shawara cewa in an zo a yi ma mutane kyakkyawan tarbo, in akwai a ce za a bashi ko a yi maka alkawari zo ranar kaza. Kuma na ji daɗi wanga tsari yanzu da an ka hito da shi, in an ka anshi takardun nan gwargwado da an samu duk satin Allah yanzu an sa sai an gabatar da tallafi waɗannan, tunda Allah ya ce lissa'ili wal mahrum. To amma fa nan gaba bisa ga tsarin mu na da, ba wai sai wanda ya kawo takarda ba. Da Allah ya sa mun samu kuɗi, muna da irin tsarin da ake da shi da muna da tsarin da za mu ɗauki malaman addini a rubuta, a zaɓo unguwa kaza, unguwa kaza, manya-manyan malamanmu na zauri, a je a isko su gida a kai musu tallafi. Islamiyoyi, makarantun allo, duka masu hidima addini, limammai, duk ana iya isko su har gida. Yan uwanmu masu buƙata ta musamman, mun sani a kwamitinmu na rabo da ku muka zuwa isko su muka a isko sarkin guragu a zauna A bayar da tallafi a can dasar da ana zuwa. Yanzu kuma saboda an zo da tsari na kwamfuta, tsari na zamani, duk wanda an ka ba wani abu ya zama sananne, kowa na iya bincike. To shi ɗaya ka sa a kirawo. Da isko mutane aka yi, amma ko yanzu wasu ba kirawo su za a yi ba. Akwai waɗanda tantance a ɗaya za a isko su za a yi. To kada wani ya zaci cewa tunda an ce sai wanda ya kawo takarda, to wanda bai kawo takarda ba kenan shi bai iya zuwa ya kawo takarda. A'a, akwai ran da wasu ma irin waɗannan da an ka saba za su samu. Allah cewa ya game da zakka, lissa'ili wal maharumi, wanda ya roƙa a bashi da maharum. Akwai sadda wakilan zakka za su ga wani da yana da jari, sai su ga jarin shi, shagon shi ya rame ko tire da shi ta rame. To irin waɗannan in makwabta sun ka zo sun kai bayani, za a sa shi ciki, za a tai a biɗe shi, a taimaka mashi. Masu matsala aurarwa ga sunan yanzu, wanda ko shi ɗaya isa matsala. Masu matsala aurarwa, masu matsala haya, masu matsala abin da za su ci. To shi ne. Amma dai abin da muka kira ga 'yan uwa, wanda ba a kirawo ba ya bar wahalar da kan shi zuwa. In ma takardar ka kawo, to an ce waya za a amfani da ita ran da an ka kira ka, don muna jin takaicin mutum ya tako ya zo nesa, wani bai da kuɗin mashin, ya zo ya yi ni kuma ba an ce ya zo ba. To ina gani ita management su yi tsari na cewa za a ce sai ran da an ka kira ka. Kuma shi yasa yanzu don a sauƙaƙa ma al'umma an ka hito da tsarin da za a baku sai a kira ku. Ba za mu bari yanzu takardu su taru ɗaruruwan takardu ba, sai wannan ya ce na kai takarda ba. A'a, sannan waɗanda sun ka ba da takardun da dole yanzu ba shi aka yi ba, yanzu ne dai aka karɓi sabbin takardu. Sai tashi ya tahi ya je ya kawo ƙara, ya zo da matsala, an ce kaza ni ce. To sai dai abin da Allah ya sauƙaƙa su taimaka maka, amma kam ba su iya yin wannan matsala. To wannan dai kusan haka dai wannan aiki yake, kuma haka aka gudanarwa. Muna fatan yan uwa musulmi su yi uzuri wajen wanda za a gudanar da wannan aiki, kuma a bi ka'ida. Mu dai insha Allah za mu iya ƙoƙarin mu.
Alaga malam, duba da lokaci, ban sani ba ko akwai wani sako gare ka da ƙarshe wanda mu ba mu tambaye ka ba.
To sako na dai ga waɗannan abokan aikin mu, a taimaka, tunda sun saba da aikin na, a dai riƙe amana, a yi gaskiya da amana. Sannan shi sakataren zartarwa ya gada a samu saɓani tsakanin ma'aikata da shugabanni. A'a, a haɗa kai gaba ɗai, a yi aiki tare don a cewa nasarar da aka so a samu an same ta. Wannan shine muka kira. Sannan ita al'umma ta yi uzuri cewa duk yadda ka kawo buƙata sai an samu za a yi. Sannan kuma su sauran mutanen da an waje su don Allah su dan zanzuwa su duba su ga da yanayin gidan yake, su ga mi aka yi, ya aka yi. Sannan abin da ka kawo ka ce ga yadda kaka so a yi, kana ka kawo ka ce wanda nika so a raba ma abin ga.